Alal haƙiƙa na zo ne ma Chancelier Merkel godiya kafin ta ida wa'adin mulkin nata kuma ta yi gaba ɗaya, saboda ta taka babbar rawa ta ƙarfafa da haɓakar da alaƙa tsakanin Nijar da Jamus, musamman ta kula da ƙasashen mu na yankin Sahel, kuma ta kawo mu gudunmawa, ta kula musamman da Nijar. Lalle akwai hulɗa tsakanin mu da su ta fannin su ba ma sojawan mu foro. Akwai abubuwan soji wanda ake ma force special, wani foro na musamman suke ba su. Yanzu haka sun gina filin jirgi a garin Tiliya a iyakanmu da Mali. Wannan abubuwan duka sabi ne, ba irin wanda suka saba yi, wanda suka nuna cewa lalle alaƙa ta ƙarfafa tsakanin mu da su.
Yake muna maganar tsaro, ranka ya daɗe, bari mu duba abin da ya faru a baya-bayan nan a yankin Difa, inda kuka ƙaddamar da wani shiri na maida waɗanda suka ƙaurace wa gidajensu 'yan Nijar a ƙauyukan da a baya suka yi fuskantar hare-hare na mayaƙan Boko Haram, watakila da ma 'yan Najeriya waɗanda za su koma a yankunansu. Aƙalla mutum 230,000 wannan tsari zai shafa. Shin kun gamsu da yadda yanayin tsaro yake a waɗannan yankuna da ya sa kuka ƙaddamar da wannan shiri na mai da mutane?
Kwarai ko, in ba mu gamsu da yanayin tsaro ba za mu maida su ba, ko su ma ba za su koma ba. Tun da ka mu mun yi haka don mun gamsu ne da mun ɗauki matakai da suka dace wanda za su kare mutane in muka gaida su karkara, muka mai da su ƙauyensu. Muke so su koma gida su yi ayyukansu wanda za su rayu da su, akasin yanayin da muke ciki na an bar wuraren da su 'yan Boko Haram suka mamaye kuma suke amfani da su ta hanyar rayuwarsu. Mu mun kori Boko Haram kuma za mu kore su daga nan, kuma mutane za su koma su yi ayyukansu. Za mu ba mu mutane gonakansu, za su yi aiki, kuma mu tabbatar da tsaro. Kuma mun yi imani inda akwai mutane ba za a samu Boko Haram kamar da inda babu mutum.
Gwamnan Borno na daga cikin wanda ya halarci wannan gangami da kuka kaddamar.
Ni wanda ya ƙara gamsar da ni yi wannan aikin shine gwamnan Borno, wanda shi yau shekaran shi wajen 2 zuwa 3 yake wannan famar. Kuma shi ne yana cikin mutanen da suka fassara mini wannan aƙidan nan ta in aka mai da mutane an yi samun sauƙi a aikin sojin ma da kanshi. Ya ce mini akwai cikinsu wanda suke aikin gonakai, sun nemi alfarma gare shi a dakata har kaka ta zo su yi girbi, sa'an nan a maida su. Mun yi wa'adin watan Nuwamba da Desamba za a maida 'yan Najeriya.
Mai girma shugaban ƙasa, lokacin da ka zo akan karagar mulki, da yawa 'yan ƙasa waɗanda suka san ka a da, irin yadda baka bari ta kwana idan an takuri jam'iyyar ku da ke mulki ko kuma an faɗi wasu kalamu waɗanda ku ba ku yadda da su ba, kana mai da martani. Amma sai gashi akan madafan iko sai aka lura abubuwa da yawa sun canza, hatta waɗanda suke adawa da kai a da sun dawo sun gamsu da yadda kake tafiyar da salon mulki ɗin nan. Shin menene sirrinka?
Ba ni da wani sirri. In ka lura, tunda muka hau mulki ni ban yawan magana. Abinda na sa shi a raina tun zamanin da nake adawa da shi ne nake mulki. Ban iya in yi magana kuma in aikata abu wanda yake daban da maganata, ya saba ma maganata. To wannan aƙidan ban sake ta ba. Ni ne yanda nake ko can dama haka nan nake. Babu wani salo da yau ko wata dubara da nake amfani da ita haramu. Babu dubara, babu wani nazari da nake yi don in yaudari mutane. Yanzu da nake haka ba ni cikin mu'amalan yaudara ko amfani da wani salo sabo don in nuna ni ga abin da nake so amma da munafici akwai wani abu da na ɓoye. A'a, ba haka nan ba nake. Yanda aka ganni yanzu haka nan nake tun kullum, sai dai in ba a lura ba. To in mutane yau suke ganin ni na sake, wallahi sun yi kuskure, ni ban sake ko kaɗan ba.
Ina yanda nike tun kullum. Wataƙila da Ba su fahimce ni ba.
Ba su fahimce ka. Amma duk da hakan suna jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya wataƙila.
Alhamdulillah, ina ma Allah godiya. Wannan Allah ne ya sa haka, ba ni ne ba, ba jama'a ba ne. Ka gan yadda aka kalubalance ni, amma Allah shi ya yi ni ne, ya yi kowa, kuma shi yake abin da ya ga dama, kuma wannan duk aikin Allah ne.